المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara kuma a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Kofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na ranar Asabar 22 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 5 shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci na mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 34 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mursalat, faɗin Allah ta'ala: ka annahu jimalatun sufur wailun yawma idhil lil mukaththibin. Yau za mu tashi farkon aya ta 35, faɗin Allah ta'ala: hadha yawmu la yantiqun wa la yu'dhanu lahum fayatadirun. Fatan mu Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana dangantakar wajen aiki da daidai. Kuma wannan shine karatun mu na uku a cikin wannan sura mai albarka. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل، جمعناكم والأولين. فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين.
Nan Allah tabaraka wa ta'ala yana magana game da 'yan wuta. Allah tabaraka wa ta'ala ya zo da mu gabar da yake cewa hada yawmu la yantiqu. Wannan ita ce ranar da la yantiquna, ba za su yi magana ba. Ma'ana ɗan wuta ba za su yi magana ba, wala yu'dhanu lahum fayahtadirun, sannan ba za a yi musu izini ba balle ma su ba da uzuri. Ma'ana shine la yaqdiruna alal kalami, ba za su sami ikon yin magana a wannan rana. Dan wuta ba zai magana ba. Wala yu'dhanu lahum fihi liya'tadiru, wala yu'dhanu lahum fihi liya'tadiru, ba za a musu izini ba balle ma su bayar da wani uzuri. Bal qad qamat alaihim alhujjatu wa waqa alqawlu alaihim bima zalamu. Abin sani shine hujja ta riga ta tabbata a kansu, sannan kuma wato saboda zaluncin da suka yi azaba ta fada a kansu, ba za su yi magana ba. Ma'ana ba su da damar da za su yi magana a ranar alkiyama. Shine hada yawmu la yantiqun wa la yu'danu lahum fayatadiru. To wannan ayar idan muka kalle ta, sai Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin. Azaba mai tsanani ta tabbata ga wanda suke ƙaryata Allah tabaraka wa ta'ala, suke ƙaryata manzo Allah, suke ƙaryata ranar alkiyama, na kafirai kenan. To wannan ayar da Allah ya ce ba za su yi magana ba, ba kuma za a yi musu izini ba, za a yi musu izini ba, wala yu'dhanu lahum faya'tadirun, ba za a ba su yi musu izini ba balle su ba da uzuri. Ma'ana su ce ga dalilin da ya sa muka yi kafirci, ga dalilin ba wannan ko ba magana. To kila wannan sai ka ɗauka cewa ta saba da wasu ayoyi, domin cikin Suratul An'am Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an, ranar da za mu tashe su gaba ɗayan su, thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum ta'zumun. Sannan za mu ce da wanda suka yi shirka, ina abokan tarayya da kuke sa wa Allah? Allah ce thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Kaga sun ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mun rantse da Allah ubangijinmu da ɗai mu taɓa zama mushrikai ba. Sun yi magana ko ba su yi magana ba? Kaga sun yi magana. To ta ya za a haɗa wannan hada yawmu la yantiqun wala yu'dhanu lahum fayatadirun? Ya za a haɗa wannan ayar da kuma wannan aya ta cewa thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin? Tun daga sun yi magana. To abin da malamai ke ba da ansa, wanda daga cikin malamai suna cewa Abin da Allah yake nufi ba za su yi magana ba shine ba za su yi magana da harshen su ba. Saboda mi? Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ranar da za mu rufe bakin su, ranar ba za su yi magana, amma da hannunsu da kafarsu za su bayar da shaida, za su yi magana. Hatta fatar jikinsu za ta yi magana, har su za su ce da fatan wannan wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Sai ce Allah da ke sa kowa magana shi yasa muka yi magana. To dan malaman sai suka ce eh, abin da ake nufi da hada yawmu la yantiqun wa la yu'dan lahum fayatedirun, ana nufin a wannan ranar ba za su yi magana da harshe ba, ba za a yi musu izini ba balle su je su ba da uzuri da wannan harshen nasu, amma za su iya magana da sauran gabansu akan ka'idar al-yawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, da kuma cin wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Haka wasu malamai suka faɗa. Idan mun kalli wanda daga cikin malamai suka ce amsa ta biyu kenan, cewa ita alkiyama mawaqif mawaqif, mawaqin ne mawaqin, wuri wuri ne, akwai wurin kaza, akwai wurin kaza, akwai inda za su yi magana shine wallahi rabbina ma kunna mushrikeen, akwai inda ba za su yi magana ba shine hada yawmu la yantiqu. Ina fatan mun gane wannan. Magana ta uku, wasu malamai suka ce za su yi magana, amma maganar da ba za su bi shine maganar da babu fa'ida. Muna gane ha? A annahu la yantiquna ma lahum fihi fa'ida wa ma la fa'ida fihi kal adam, cewa duk maganar da za su ba ta da fa'ida dan ba za ta amfanar da komai ba. Duk abin da ku ba shi da fa'ida to kamar ba a yi shi ba ne. Domin da suka ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, sun yi magana ko ba su yi ba? To amma za ta amfane su? Ba za ta amfane su. To shi ake nufi da hada yawmu la yantiqun wa la yu'danu lahum fayatadiru, shine magana ta uku. Muna gane ha? To sai wata magana na faɗa ta farko, Allah zai ce iksa'u fiha wa la tukallimu. To daga nan sai dai harshen su shine zai magana. Wa waqa alqawlu alaihim bima zalamu fa hum la yantiqun. Duk wani yana magana akan waɗannan fasara guda uku da muka yi, ina fatan mun gane. Shine hada yawmu la yantiqun wa la yu'danu lahum wailun yawma idhil lil mukaththibin. Sai Allah ya ce hada yawmul fasl. Wannan ranar ta alkiyama ita ce alfasl, ma domin za a yi bayanin hukunci. Wani kayi kaza ga hukuncin ka, wani kayi kaza ga hukuncin ka. Muna gane haka? Allah yahkum bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yaktalifun. Allah ne zai hukunci a wannan rana a cikin sabanin da aka ranar da za a rarraba hukunci dalla dalla, komai a faɗi hukuncinsa, kowa a faɗi matsayinsa. Shine hada yawmul fasl. Sai Allah ce jama'nakum wal awwalin, mun tara ku ya waɗannan kafirai, wal awwalina, da na farko da na ƙarshe duk mun haɗa su. Amma yana nufin jama'a gaba ɗaya da na farko da na ƙarshe duk za a tara su a ranar alkiyama. Za a tara kowa da kowa, da mai mulki da wanda ake mulka, da mai kuɗi da talaka, da mata da maza, da yara da manya, da dabbobi da tsuntsaye, duk za a tara mu a ranar alkiyama. Dabbobi da ƙarshe za su zama turbaya, har kafiri idan ya ga wuta zai ringa jin cewa ina ma turbaya za a mai da shi. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri zai ce da ma a ce shi ya zama ƙasa kawai saboda waccan azaba ta ƙarfinsa. To wannan ya ce ranar hukunci. Allah ce fa in kana lakum kaidun fakidun, in kun kasance kuna da wani wato dabara da za ku kulla makircin da zai hana a muku hukunci a wannan ranar, fakidun, to ku yi min wannan dabara, ku yi min wannan makirci. In dai kafirai suna da wani abu da za su yi a wannan ranar, to su yi yanzu wanda zai tseratar da su. Shi yasa duk dabarar da za ka yi ta a nan duniya, domin duniya gidan aiki, lahira kuma gidan hisabi. Duk wanda ya ga bai da nasara zai nemi a dawo da shi duniya, kuma Allah ba zai dawo da shi. Hatta shugabanni in kai musu biyayya akan abin da ba daidai ba ne, Za ka nemi Allah ya da kai duniya don ka nuna musu ba su isa ba, kuma Allah bai da ba. Law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Da Allah ya ce ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adab wa taqatta'at bihim al-asbab. Ranar da duk wanda ka bi shi akan son zuciya, malamin ka ne ka bi shi akan son zuciya, to zai ma bara. Shugaba ne na siyasa yana kan ƙarya, yana kan cutar al'umma, kuma mai baya, za ka mai bara'a a ranar alkiyama. Ko shugaban menene ka bi shi akan son zuciya, zai ma bara'a, ya ce shi ba ruwansa ba, shi ya sa ka. Shine istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adaba, sun kalla azaba ga tanan, wa taqatta'at bihim al-asbab, ko wata dangantaka an yanki. Wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Waɗanda suka bi ko ma waye akan son zuciya, sai da Allah zai sake dawo da mu duniya, da mu mun yi musu tawaye kamar yadda suka yi mana a ranar kiyama. Allah ce kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim, kamar haka ne Allah yake nuna musu ayyukan su zama asara a gare su, wa ma hum bikharijin minan nar, da dai ba za su fita daga wutar jahannam. Na ko malami ne yake karantar da kai, in za ka bi shi, ka bi shi ala basira. Inda ya ce kai daidai sai kai, inda ya kauce hanya kai ma sai ka kauce masa, koma kan hanyar Allah. In shugaba ne na siyasa yake tafiya ba daidai ba, kar ka mai baya, dan za ku zama mukiyan juna a ranar alkiyama. Za mu zama mukiyan juna a ranar alkiyama. Shi sa za ka tausaya wa wato 'yan siyasa arewa, za ka tausaya musu, saboda me? Sun san cewa ƙasar nan ba daidai take tafiya ba. Wallahi sun sani, saboda al'amarin ƙasar nan ai a fili yake. Mutane nawa aka kashe a Zamfara da Sokoto da Kebbi da Naija da Kogi da Katsina da sauran wurare? Ka taɓa jin daga federal government ko daga shugaban ƙasa an je an kai diya? Akwai ran da ka taɓa jin wannan? Amma ɗan Rukuba na Jos, wannan Kiristocin, tare da cewa fa har da musulmi a kashe, amma su Kiristocin an ɗauki naira biliyan 2 an ba su a matsayin me? A matsayin diya, kamar da jaridu suka faɗa. A yanzu haka airport a Abuja, kamar yadda Vanguard ta wallafa, za a gina coci ta biliyan 25, wai saboda idan mutane sun sauko daga jirgi, to ga coci sai su ƙara imani. To su musulmi su kuma sun sauko daga jirgi, kaga su ma sai da su coci, su kuma coci a gurin su rashin imani. Kaga ina za a aiki da section 42 na da ya hana discrimination, to su ma musulmi sai a gina musu masallaci a gurin na biliyan 25. Amma ba wani ba na proposal ba na provision ne. Abubuwa da yawa za ka ringa gani ga su nan, kuma a haka 'yan siyasa arewa saboda kwaɗayi suke bi, a haka suke bi. Wasu kuma saboda tsoron sun yi zalunci, sun saci dukiyar al'umma, in ba su ba za a tura musu ICPC ko EFCC su kamo saboda sun yi laifi. Tare da cewa su ma waɗancan duk suna da wannan laifin, amma su laifin su ba laifi ba ne. Amma haka 'yan siyasa suke bin su na arewa. Da haka arewa za ta kassare, za ta lalace. To sai kuma an je ranar alkiyama, shi shugaban zai ce shi ba shi ya sa su ba. Su kuma za su ce lau anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Da za a da mu duniya da mu mai tawaye kamar yadda ya mana. Amma kuma wannan nadama ce da bata da amfani. Allah ya raba mu da nadamar da bata da amfani. To shine hada yawmul fasli jama'nakum wal awwalin. Fa in kana lakum kaidun fakidun. In kuna da wata dabara da za ku yi, to ku yi min. Wace irin dabara? Dabarar da za ta sa, ma'ana in qadartum ala an tatakhallasu min qabdati wa tanju min hukmi faf'al. In kuna da damar da za ku kuɓuta daga kamuna, ku tsira daga hukunci na, to ku aikata. Malai ce fa innakum la taqdiruna ala zalika, ba za ku iya wannan. Shi yasa Allah ranar kiyama zai ce ya ma'ashar al-jinn wal ins in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban. Allah zai ce, ya ku taron aljanu da mutane, in kuna da ikon da za ku gudu ko cikin sama ne ko ƙasa, to gudu. Amma ba za ku iya guduwa ba sai in dai Allah ne ba ku izini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin hadisul qudsi, ya ce ya ibadi innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni wa lan tablughu durri fatadurruni. Ya ku bayina, ku sani ba za ku iya cutar da ni ba balle ku cutar da ni, ba za ku iya amfani da ni balle ku amfani da ni. Ba wani bawa da isa ya amfani da Allah. Sannan ba za ku iya cutar da ni ba balle ku cutar da ni. Kaga kenan fa in kana lakum kaidun fakidun. Da haka baka da dabara, dabara ka wajen ka kuɓuta a wajen Allah dabara ce guda ɗaya kadai, ko ka ce biyu, shine imani da aiki na gari. Imani da aiki na gari. Walladina amanu wa amilu salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wannan da suka yi imani suka yi aiki na gari, ba ma ɗora wa rai komai sai abin da za ta iya. Wannan su ne yan aljanna. Ma'ana me ake nufi da la nukallifu nafsan illa wus'aha? Jumla ce mu'tarada. Inda zancen yake walladina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Me yasa Allah ce la nukallifu nafsan illa wus'aha? Saboda gwargwadon imanin da aiki na gari zaka yi ne gwargwadon ikon ka kan ƙa'idar fattaqullaha mastata'tum. Muna gane zaka yi tana kan gwargwadon fattaqullaha mastata'tum. Kowa gwargwadon imaninsa da aikinsa na gari gwargwadon matsayinsa a aljanna. Kowa gwargwadon imaninsa da aikinsa na gari gwargwadon matsayinsa a aljanna. Wani ya fi wani, wani ya fi wani. Muna gane haka? To da wannan ne ake samun nasara. Shi Allah ba a samun aljannarsa ta hanyar kana da alaƙa da wani. Ba a yi. Dan wani ne babanka? Mun sha magana mata annabi Nuhu da mata annabi Lut, matan annabawa ne. Amma Allah ya ce kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'an wa qila dukhula an-nar. Kaga an mazan su annabawa ne amma sai shiga wuta. Haka dan gidan annabi Nuhu. Dan gidan annabi Nuhu ya cikin mutanen da su shiga wuta. Kai dai ƙarshe da yayyayye yaron nan ya zo sai kuma gurin Allah ya ce rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahli innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Annabi Nuhu sai dai shekara 950 yana wa'azi amma dan sa mutum. Ga mahaifin Annabi Ibrahim. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Duk wanda imaninsa da aikinsa bai kai shi aljanna ba, to kuma dangantakarsa da wani ba za ta kai shi. Da dangantaka da wani tana sa wani ya shiga aljanna ko kuma wani kai ya shiga wuta, da matar Fir'auna ba za ta shiga aljanna. Amma ta ce rabbi ibn li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Malaman tafsiri suka ce bata mutu ba sai da Allah ya gina mata gida a aljanna. Saboda shi Allah kana samun kima ne daraja a gurinsa da jin tsoronsa. Jin tsoronsa kuma shine imani da aikin. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Shi yasa duk wannan da za ga mutum yana jiji da kai, ka ƙyale shi. Ka ƙyale shi. Ba ka da wata nasara. Ita ranar alkiyama yau la yanfa'u malun wala banun. Dukiya da 'ya'ya ba su amfani. Ko babban fitinan mai yanzu shine duniya. Duk wannan zalunci daga ana yi a Najeriya akan duniya ne. Su 'yan arewan da suke bibiya ana lalata arewar da su dan abin da za su samu ne ko dan tsoron zalunci da suka yi a baya ka a zo a kama su da wannan zalunci. Wannan shine dalili. Wayansu azzalumai ne, barayi ne, sun yi sace-sace. Yanzu kuma ana iya amfani da wannan sace-sacen nasu kuma a hukunta su. Kaga dai ai sun yi laifi. To amma mai hukunta su ɗin shi bai laifin ba. Dalilin da zai sa a ce sun yi laifi dan sun ce ba su yarda a ci gaba da zalunci da kuma lalata arewa da lalata Najeriya ma gaba ɗaya. Wannan shi zai sa a ɗauko laifinsu a musu hukunci da shi akan wannan. Wasu kuma a'a, abin da za su samu suke bi. Da za ka koma da gefe mutum ku tattauna da shi, zai ce ma wallahi kasan nan ba daidai ake tafiya ba, an yi zalunci kaza, an yi zalunci kaza, amma gobe ka ji shi a rediyo kuma yana kare.
Wani ma ga an bashi mukami ya karɓe, wani ma a bashi takara ya karɓe. Kuma talakawa, iya daga cikin abin da ke wuce talakawa, 'yan siyasan nan fa, in ka kula, zaluntar junansu suke. Ya mutanen da a junansu suna zaluntar kansu, za ka yi tunanin kai ko ba za su zalunce ka ba? In an zo fidda ɗan takara, a maki wancan, a buge wancan, a cuci wancan, a danna wancan, ba ka ake ba? To ku ne talakawa ba za su muku ba? Dole za su muku. Yanzu talaka abin da ya rage masa shine ya fito ya kwaci 'yancinsa, ko ba ta rigima ko ta tashi hankali ba, ta wannan ƙuri'a a fito a zaɓi wanda ya dace. Kuma na daga cikin abin da zai ba ku mamaki shine, me yasa za a ga cewa wanda suke kan mulki ba sa son wata jam'iyya ta kara da su? Me dalili? Dalili shine ba su yi wa mutane abin da ya kamata ba. Da sun yi wa mutane abin da ya kamata, za su ji tsoron a shiga zaɓe da wata jam'iyya? To sun tabbatar ba za a zaɓe su, don haka bari su kassara sauran jam'iyyun, dole su wuce su ci gaba da yin zalunci. To kuma abin da suka manta shine, shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ka'ida. Wannan abin da suke duk istidraji, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Yadda suke da dabarar da za su hana wasu jam'iyyu su shiga zaɓe, kuma Allah yana da dabara ba iyaka da zai iya maganin su suna oleta ko yanzu ko nan gaba. Allah yana da dabarun da ba su da iyaka da ba wanda ya san su, wanda Allah zai maganin dukkan wani azalimi. Shi sa ya ce fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhas fihi al-absar. Kada ku tsammanin wai Allah ya gafala game da abin da azzalimai suke aikata. A'a, Allah yana jinkirta musu ne har lokacin da ido zai rena fata. Mutum zai ta zalunci sa, zai ta zalunci sa. Shi yasa ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadahu lam yuflithu. Sai karanta wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah ta'ala shaida. Sai Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin. Azaba mai tsanani ta tabbata ga masu karyatawa. Allah ta'ala ya tsare. Sai Allah ta'ala ya ce
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
Na bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mamu labarin ranar da za a yi hukunci da kuma matsayin da kafirai za su tsinci kansu a ciki, sai Allah ya jiyo da akalin magana don ya gaya mana kuma inda mu'mini za su tsinci kansu. Allah ya ce innal muttaqina fi dhilalin wa uyun. Lallai masu jin tsoron Allah, mu'minai waɗanda suke jin tsoron Allah, fi dhilalin, suna cikin inuwowi, ba inuwa guda ɗaya ba, inuwowi, ma'ana suna cikin inuwa da yawa, wa uyun, da idanun ruwa masu daɗi. Kana cikin inuwa kuma ga ruwan da bai cika sanyi ba ko ba zafi amma bai cika sanyi da yawa ba. Ka san wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. To a nan Allah zai sa mu'mini. Muna gane ha? Wannan Allah yana magana ne akan bayinsa masu jin tsoronsa. Alladhina abaduhu bi ada'il wajibat, wanda suka bauta mai ta hanyar bayar da wajibai, wa tarkil muharramat, kuma suka bar duk abin da Allah ya haramta. Innahum yawmal qiyamati yakununa fi jannatin wa uyun. A wannan rana za su kasance a cikin aljannatai da kuma idanun ruwa. Bi khilafi ma ulaika al-ashqiya fihi min dhillin yahmum. Sabanin kafirai wanda za ta same su a wata inuwa amma ta hayakin wuta, ga hayaki ga zafin wuta, da shi zai musu inuwa. Shi sai ce in taliqu ila dhillin bi thalathi shu'ab la dalilin wala yughni min Allah. Yace innaha tarmi bi shararin kal qasr ka'annahu jimalatun sufur. Sai ce wailun yawma idin lil mukaddib. To sabanin su kenan. To bayan suna cin aljannatai ga idanun ruwa, sai kuma Allah ya ce wa fawakiha mimma yashtahun, da ababen marmari, kayan marmari, mimma yashtahun, ga abin da irin daga abin da suke sha'awa. Duk abin da kai sha'awa na kayan marmari yanzu ga shi a gaban ka. Kayan sha'awa inabi, yanzu ga inabin aljanna. Wa utubihi mutashabiha. Muna gane?
Ka yi magana abarba, gata. Gwanda ne, gata. Ko ma wani irin wato ‘'ya'yan itace kake so, a nan za a gan shi a wadace. Muna gane shi ne wa fawakiha mimma yashtahu, da kayan marmari. Ka san ba a neman kayan marmari sai an ƙoshi. Duk gidan da haka kullum zaka ji a fito ma da kayan marmari, to sai da aka ci abinci aka ƙoshi sannan ake ɗebo kayan marmari. Shi kayan marmari wadata yake nuna. Amma an ba wadata, mutum da ƙyar zai je nemo masararsa da ƴar kukarsa a zuwa mata ruwa kawai ci kayan shi daga nan ya bacci. Ka san za ka fito masarar da in mai kuɗi ya ci sai an kai shi asibiti, amma talaka zai ce ci gaba da yawansa a rayuwa, yana jin daɗin rayuwarsa, ko ba haka ba? To akwai abubuwan da gidansu a gida, to wannan ya tabbatar ma gidan akwai wadata. Kayan marmari yana daga ciki, kayan marmari yana daga ciki. Ina ga wuta da fridge ɗin da zaka ajiye kayan marmarin ba kai lalace, sai da wadata. To aljanna kana da shi available. Dama Allah ya ce da annabi Adam ko inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadma'u fiha wala tadha. Aljanna ba yunwa, ba ishirwa, ba jin rana. Ba yunwa, ba ishirwa, ba tsaraici, ba jin rana. Haka zaka zauna a aljanna a cikin wadata. To nan ma wa fawakiha mimma yashtahu. Malam ya ce min anwa'i min sa'ir anwa'i thimari mahma talabu wajad. Dukkan wani nau'i na kayan marmari, duk lokacin da dan aljanna ya nema kawai sai dai ya gaishe. Shi yasa Allah ta qutufuha daniya. Duk wani ƴaƴan kayan marmari da ke suna nan kusa da kai. Wajanal menene jannatayn da kuma za ka gan shi dab da kai, ba sai ka sha wahala. To sai a aljanna. Amma me zai sa ka samu shine sai ka yi aiki a nan. Shi yasa wani wurin Allah ya ce jaza'an bima kuntum ta'malun, sakamako ne na abin da kuke aikata. Sai ka yi aiki. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Ku yi aiki, Allah ya tabbatar kun yi wannan aiki. Haka ita duniya da kake ganin ta, aljanna kamar yadda inganta hadisi, an kewaye aljanna da abubuwan ƙi. Za ga duk abubuwan da za su kai ka aljanna, za ga suna da wahala. A wurin ɗan adam suna da wahala. Yanzu tsayawa akan imani, akan tauhidi yana da wahala. Ɗan kaɗan ne suke akan tauhidi. Waɗansu daga cikin masu tauhidi ma Allah cewa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Yanzu ka ɗauko sallah, ka ɗauko azumi, ka ɗauko aikin hajji, ka ɗauko zakka, ɗauko sallar dare, ɗauko azumin nafila, ɗauko ga dukiyar gwamnati a gabanka, in ka ɗiba ba abin da za a yi, a ce kuma ka batta saboda tsoron Allah. Ka san wannan akwai wahala, akwai wahala. Mutane biyu dan su je gurin ba ne, da sun je gurin da zaka sha mamaki. Wani ba hanci ba, har baki, har ƙeya, har goshi duk sai ya ci ne, sai ya ci. Kuma wannan shi zai jefa mutane a damuwa. Ka daina zalunci yanzu, ka tsaya akan adalci, za ga yana da wahala. A ce komai kai daidai, kai abin da Allah yake so. Shi sa mutane suke faɗa wata magana, suke cewa wai mulki yana dawwama. Suka ce al-mulku yafqa bil adl wala yafqa bil dhulm. Mulki yana dawwama in akwai adalci ko da kafirci, amma mulki baya dawwama in akwai zalunci ko da musulunci. Me ake nufi? In shugaba musulmi ne yana zalunci, mulkinsa ba zai dawwama. Amma in shugaba adali ne amma yana adalci amma kafiri ne, shugaba ne adali amma kafiri, to mulkinsa zai wani, domin adalci yake. Allah mana gane. Shi yasa jama'a, Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa a daidai ayat da ke cikin suratu Hud, yayi magana mai kamar wannan. Yace ma kana rabbuka liyuhlikal qura bidhulmin wa ahliha muslihuna. Baya kasancewa ga ubangiji, baya kamata ga ubangiji ya halakar da gari bi zulmin. Anan sai suka fassara bi zulmin da maganar Luqman, inna shirka la zulmun azim. Allah bai zai halakar da gari da kafirci ba In sun kasance suna gyara, suna adalci. Wannan ayat Zamakhshari a nan yi wannan magana. A nan yi magana ne. Ashe da za mu samu shugaban da yake kafiri ne, amma zai yi mana adalci. Zai yi mana adalci. To gwanda shi da musulmin da zai zalunce mu. In kaga musulmi suna jin tsoron kafiri, mai yiwuwa kafirin a baya ya taɓa yin mulki ne, ya yi wa musulmin ba daidai ba, yasa suke tsoronsa. Amma tabbas a ce ga kafiri amma zai yi adalci a mulki, to sai ƙasa ta fi zama lafiya a ce ga musulmin da zai zo ya adalci. Zamakhshari ya kafa da wannan ayar, ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi dhulmin wa ahliha muslihun. Da kuma halin da muke ciki a Najeriya ke. Halin da muke ciki a Najeriya, sai mun tattara hankalinmu. Wallahi ba abin da zai ba mu mafita sai komawa zuwa ga Allah. Cikin dare, ku ɗin da kuke ganin ku a nan gurin, wallahi addu'o'in ku su ne suke zaunar da Najeriya lafiya da ire-iren ku. Kar ku gaza wajen yin addu'a. Addu'o'in ku suna da tasiri wajen Allah maɗaukin sarki ya yaye wa al'umma halin da take ciki. Mu ringa tashi cikin dare muna roƙon Allah. Muna cewa ya Ubangiji Allah, wannan zaɓen da zai zo na 2027, duk wani azzalimi wanda yake cutar da musulmi, yake cutar da yankin arewa, yake cutar da Najeriya ma baki ɗaya, ya Ubangiji kai tafiyar ruwa da shi. Duk wanda zai zama azzalimi ne shi, macuci ne shi, zalunta zai musamman yankinmu na arewa, ya Ubangiji kai mana maganinsa. Wanda kuma zai zama adali, ya Allah, ko muna son sa ko ba ma son sa, zai da yake shi ka ba shi ce tare. Wannan mataki ne local government ko na state government ko na federal government, wannan muke buƙata. Wannan muke buƙata. Mu dage da addu'a, kar ku zauna ba ku addu'a. Allah ya mana alƙawarin in dai mun roƙe shi zai amsa mana. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amman yujibu al-mutarra idha da'a. Wa yake amsa wa mabukaci idan ya kira shi? Allah. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Na haka lalle ko da yaushe muka yi sallar nafila, muka yi sallar farilla, muka yi sallar kaza, mu ringa sa kasan nan a cikin addu'a. Duk wani azzalimi Allah ya mana maganin sa da abin da ya ga dama. Duk wani mutumin kirki Allah ya bashi daga marmu dan mu samu sauƙi. Amma a ce a Najeriya ana sayar da fetur 1,400 lita. Wa ana gaya mana bakan magana, ai sauran ƙasashe ya faka. To na rumfa sauran ƙasashe. Nan Ghana, na je Ghana na yi kwana 4 ko 5, ko sau ɗaya ba ɗauki wuta ba. Kwanan nan na je Nijar na yi kwana 3, ko sau ɗaya ba ɗauki wuta ba. Amma a Najeriya kullum ne ba wuta kuma. Shi a Najeriya ga wuta shine abin mamaki. Kana ganin wuta ce la yau in NEPA sun kawo. Amma su kuma a can shine idan aka ɗauke Ghana fa, wanda musu lokacin da 'yan Ghana nan suka dawo saboda wahalar gare su. Shi yasa za ga waɗansu malamai suna kuskure. Hadisin Anas ɗan Malik da ke cikin Bukhari cewa ba wani zamani da zai zo sai wanda ya biyo bayansa ya fi shi sharri. Sai ga malami ya fassara cewa wai ana nufin cewa ba wani shugaba da zai biyo sai wanda zai biyo bayansa ya fi sharri. Ma'ana mu kwatanta, za a ce zamanin Goodluck Ebele Jonathan, na Buhari ya fi shi muni, na Buhari wannan ya fi shi muni, shi ma wannan na gaba zai fi shi muni. Wannan ba shi ne ma'ana hadisi. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce a'a, ba haka ba ne. Ya ce ma'anarsa shine ana magana ne akan ilimi. Wannan ya ce ansa ta farko. Kuma ilimin ma na addini, waɗanda suka wuce to na bayan su ba za su kai su ilimi ba. A ce yanzu an samu wanda ya fi Ibn Taymiyyah, irin su wanda suka bi sahabbai suka fi tabi'ai, za a samu? A'a. Wasu kuma suka ce a'a, in ma hakan ne to ba mutlak ba ne, ba gaba ɗaya ba ne. Za a samu a wannan ɓangaren gwamnatin baya ta fi alkhairi, amma a wannan ɓangaren gwamnatin yanzu ta fi alkhairi. A wannan ɓangaren gwamnatin baya ta fi alkhairi, a wannan ɓangaren kuma gwamnatin gaba ta fi alkhairi. Muna gane ha? Kuma da haka aka fassara, kai kanka za ka yi contradicting kanka. Yanzu Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi ya kwasan azzalimi ne.
Amma a bayan sa aka Umar ibn Abdul Aziz, wanda ake cewa shine na biyar din ma khulafa'ur rashidun. Kaga zamanin sa ya gyaru sama da na Hajjaji. Ko a Najeriya za ka rici kanka. A ‘yan addu'a, Allah ji kansa da rahama. Kowa ya san cewa da ya zo ya gyara mulkin da ya yafi na baya. Ghana saboda lalacewarsu, saboda lalacewar Ghana, Najeriya suka dawo suka tare. Kai, a garin nan akwai kwanar 'yan Ghana, duk a nan suka taru. Ɗan gaje fage akwai 'yan Ghana, Brigade akwai 'yan Ghana. Amma da ƙasar su ta gyaru yanzu aka samu mulkin da ya fi na da, sun koma ƙasar su ko ba su koma ba? Ba ga shi ba, shi ne ma'ana hadisin. Da haka mu ma Najeriya, da izinin Allah ta'ala, in Allah ya yarda, wata rana duk wannan zaluncin zai kau. Za a gama muna jin daɗi, ba a ɗauke wuta, madara ta yi arha, abinci ya yi arha, komai ya yi arha, muna nan muna jin daɗi. Ko azzaluman shugaban yanzu suna so ko ba sa so, sai Allah ya tabbatar da mana wannan. Sha'a man sha'a wa aba man aba, sai wannan ƙasar ta gyaru da izinin Allah. Shine innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakih mimma yashtahun. Sai Allah ya ce kulu washrabu hani'an. Za a ce da manjin tsoron Allah aljanna, ku ci ku sha hani'an, kuna masu farin ciki. A duniya za ka iya cin abinci kana baƙin ciki, amma aljanna kana cikin farin ciki. Shine kulu washrabu hani'an, ku ci ku sha kuna masu farin ciki. Malam ya ce yuqalu lahum dhalika ala sabili al-ihsan ilayhim. Za a gaya musu wannan ne saboda kyautatawa zuwa gare su. Muna gane ha? Kulu washrabu hani'an, ku ci ku sha hani'an, kuna masu farin ciki. Bima kuntum ta'malun, ai bi sababi wa kuntum ta'maluna, saboda abin da kuka kasance kuna aikata. Kaga wannan yana nuna cewa ashe aljanna sai an yi aiki, amma ba aikin ka ne zai kai ka aljanna ba. In kai imani, kai aiki nagari, sai kuma Allah ya cika ma da falalarsa da rahamarsa, sai ya saka a gidan aljanna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Muslim. Zala ya ce ɗayan innahu lan yanjuwa minkum ahadun li'amali, a cikin ku ba wanda zai tsira wai dan aikin sa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce wala anta ya Rasulullahi? Ya ce wala ana. Ko kai ya ma'aikin Allah? Ya ce ko ni, illa an yatagammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadli, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahmarsa da falalarsa. Me yasa manzo Allah so yake mu koyi kankan da kai, kan mu ga muna sallah, muna karatun Qur'ani, muna azumi, ɗauka mu yan aljanna. A sai da falalar Allah da rahmarsa za mu shiga aljanna. Ba ga yan aljanna suna shiga, abin da za su fara faɗa, godiya za su ga Allah. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Za su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah da ya shirye da mu zuwa ga wannan. Ba dan Allah ya shirye da mu ba da mu shirya ba. Da Allah ya so sai mai da kai wani dilan ƙwaya ko baka sallah. Ko ba da kai. Da Allah ya so sai ka zama wani reverend father ko ka zama wani pastor, kana yin lecture a wani coci kuma ka mutu a haka. Amma wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Shi yasa ga aljanna kaskantar da kai suke, suna shiga ma sai sun gode wa Allah. Innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Shi yasa duk ni'imar da Allah ya ma to ka gode masa. Akwai ni'ima tare da mu da yawa, inda zaka duba irin ni'imomin da Allah ma sai gode masa. Ba abin da Allah bai mana ba. Kullum ni na sha faɗa, ba wani abu gare ni ba, amma ni kullum ji nake Allah ya mun komai. Ba abin da Allah bai mana ba, in dai ni'ima ne Allah ya mana, ba ka buƙatar sai Allah ya ƙara ma sannan za ka gode. A'a, yanzu za ka gode, in yazo sai ya ƙara ma. Akan ƙa'idar wa ista'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lashadid. Shine kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Sai ce inna kadhalika najzil muhsinin. Lallai kamar haka ne yadda muka yi wannan bayani, najzil muhsinina, muke saka wa dukkan wanda ya kyautata. Hada jazaa'una liman ahsana al'amala. Wannan shine sakamakon mu ga duk wanda ya kyautata aiki. Wailun yawma idhil lil mukaddibin. Azaba mai radadi ta azaba mai tsanani ta tabbata ga masu karyatawa. Allah ta'ala ya tsare. Sai Allah ta'ala ya ce
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون.
Na bayan Allah ya ba mu labarin yadda yan aljanna za su sha, sai kuma Allah yana mana yadda su kuma kafirai za su sha. Allah ce kulu, ku ci, wa tamatta'u qalilan, ku dan ji daɗi ɗan ƙanƙani, innakum mujrimuna, lalle ku masu laifi ne. To wasu malaman suka ce wannan kulu wa tamatta'u qalilan ana magana a gidan duniya. Mana gane ha? Wasu suka ce a ranar alkiyama ne za a gaya musu. Wasu suka ce a gidan duniya ne, saboda shi jin daɗin duniya ɗan jin daɗi ne ƙanƙani. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam, sai ce bi'sal mihad. Shawagin da kafirai suke suna juya suna jin daɗi a gidan duniya kada ya buɗe ka. Sai Allah ya ce mata'un qalilun, dan jin daɗi ne kankani, daga nan kuma cutar jahannam. Wato shimfiɗa ta yi muni tun da shimfiɗa idan ta mace shimfiɗa a gidan wutar jahannam. Muna gane wani gurin Allah ya ce numatti'uhum qalilan thumma natarruhum ila adabin ghaliz. Za mu ɗan jiyar da su ɗan ƙanƙani, dan jin daɗi ɗan ƙanƙani za mu ce ɗan mu su, sannan sai mu buƙatar da su mu kora su zuwa cikin azaba mai girman gaske. Wani gurin Allah ya ce innal ladina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihuna mata'un fid dunya thumma ilayna marji'uhum thumma nudhiquhum al'adaba ash-shadida bima kanu yakfurun. Lalle waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya su danganta ta zuwa ga Allah ba su rabauta. Mata'un fid dunya, dan jin daɗi ne a gidan duniya. Yasa su malamai suka ce waccan magana aka ce kulu wa tamattu qalilan a gidan duniya shine mata'un fid dunya thumma ilaina marji'uhum, sannan makomarsu tana gare mu. Thumma nudhiquhum al'adaba ash-shadida, sannan za mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani bima kanu yakfuruna, saboda kafircin da suka kasance suna yi. Allah ta'ala ya tsare. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ana maganar lahira, za a ba su su ci. Wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Za a ba su abincin kaya ne a nan, shine kulu wa tamatta'u qalil. Za su an ci su ɗan ji daɗi kaɗan. Innakum mujrimuna, lalle ku masu laifi. To kuma a duniya ko a lahira? Ai dai a ce ga ka a duniya, iya jin daɗin da kai a duniya shine ya ishe ka, me ribarsa in dai baka ji lahira ka samu babban rabo ba? Ko kuma a ce a lahira za a ɗan baka abu kaɗan ka ɗauka za ka ji daɗi, sannan wurga ka wutar jahannama, shi ma ba da. Domin ya inganta hadisi cewa in ka ɗauko mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, sai aka sa shi a wutar jahannama awa ɗaya aka fito da shi, idan aka tambaye shi ka taɓa jin daɗi, ya manta. Azabar wutar jahannama ta manta masa daɗin da yake. Da za ka ɗauko mutumin da ya fi kowa shan wahala a duniya, ka ɗauke shi ka je ka sa shi a aljanna awa ɗaya, ka fito da shi ka tambaye shi ka taɓa shan wahala, zai ce wallahi bai taɓa sha. Shi yasa hankalin ka ya karkato ma ka ji cewa wai aljanna kake so, ka ce wai aljanna kake so, to sai wani da wani, wani ba ruwansa, wani ba ruwansa. Wani duk wani abu da kake ganin cewa wannan laifi ne, kai kana ganin laifi ne, shi kuma abu ne mai sauƙi a gurinsa. Me yafi komai da kake ganin ba za ka iya ba shine shirka. Wani kullum sai yayi, kullum sai ya shirka, shirka ma yake addininsa, kuma an ka faɗa ya zarge ka. Mutane ne za su ce masu yi imani, amma zai samu wani akabari su roƙe shi lafiya, su roƙe shi arziki, su roƙe shi kaza. Wannan shirka ne ko ba shirka ba? To wani kuma gane yake wannan addini haka yake rayuwa. Duk da Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Amma sai ya je yi. Kuma simple calculation, duk wanda ke cikin kabarin nan ya mutu bukatunsa ba su gama biya ba, duk matsayinsa. Domin bukatarsa ta farko shine ya mutu baya son ya mutu. Mun karanta hadisin Annabi Musa da baya son mutuwa. Da imanin mutuwa kai Annabi Musa ne?
In dai annaba za ji ba sa son mutuwa, kuma da haka suka mutu ba sa son wannan mutuwar, to waye ya mutu kuma yana son mutuwa? To duk wanda ya mutu da wata buƙata da ya kasa biya wa kansa, to irin wannan bukatun na lafiya, na arziki, na kaza, ba a zuwa a roƙe shi, domin wanda ke iya biyan wannan shine wa? Shine Allah. Shi sa aka ce ma wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Ka dogara akan rayayyen da baya mutuwa, kar ka dogara akan duk wani rayayye da zai mutu. Annaba suna rasuwa, waliyai suna rasuwa, malamai suna rasuwa. To saboda suna wannan rasuwar ba a dogara da su. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Wani gurin ya ce wa tawakkal ko fa tawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Kaga Allah kadai da shi ake dogara. Shi yasa zaka Allah shi bayan baya mutuwa kuma la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Bacci ko gengedi bai kama Allah. To in ka je ka roki wanda ya gengedi ba ta zai biya ma buƙata? In ka roki wani yana bacci, to ya za ya biya ma buƙata? In bala'i ya taho ma, a lokacin da bala'in ya taho ma, shi shehin da kake roƙa kowa da ka riga ya riga ya yi bacci ko ya mutu, to ya za ka yi? Amma shi Allah bai mutuwa, bai bacci, bai gengedi. Da haka duk lokacin da ka roki Allah zai ansa ma. Shi sa ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a. To da haka duk laifin da kake ganin yana da wahala, to a gurin wani mai sauƙi ne. Yanzu kwanan nan aka ringa yaɗa wani kilif a duniya na wata yarinya ne. Ana ba da labarin cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wannan abin ba ƙaramin ci baya ba ne. Abin da ya fi tashin hankali, in labarin ya tabbata, a ce wai group gare su da suke yin irin wannan abubuwan suke tura a cikin group. Musulmi 'ya'yan Hausawa, in wannan gaskiya ne, to ba duk bala'in da muke gani, wannan yana daga cikin dalilin da yake ja mana wannan bala'i. Kuma wanda ya fi kowa hatsari shine mai yaɗa. Waɗanda suke ƙoƙarin yaɗa wato alfasha ta yaɗu a cikin al'umman nan, to Allah zai musu azaba a duniya da lahira. Yaɗawar mai yaɗawar zai iya fi ma mai wanda ya yi laifin laifi, amma aka zo aka yaɗa. Amma wannan abin gaba ɗaya darasi uku ya kamata ka ɗauka a ciki. Na farko, level na lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu mata da maza, na yadda wajibi ne iyaye su ɗauki azama da niyyar gyara wannan. Domin Allah ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta. Kuma ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. A cikin hadisin ya ce war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyati, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Haka da uwa da uba Allah zai tsaye ko tambaye ku akan ƴaƴan. Babban abin da zai taimaka akan wannan gabar, abin da muka ki na auren wuri. Wannan wajibi ne a dawo ana auren wuri. Ba laifi ne kai ɗanka aure da shekara 18, ba laifi ne kai ɗanka aure tana da shekara 13, 12. Wannan level ɗin ba a zo level ɗin lalace ba. Wannan iya daga cikin illar da boko te mana. Kafin ɗarka ta gama digiri sai ta kai shekara 22, 23, 24, 25 ko sama. Malaman fiqh na cewa mafiya yawan mata suna fara al'ada ne in sun kai shekara 13. Kaɗan ne suke fara ƙasa da 13, kaɗan ne suke fara sama da 13, amma majority suna farawa a age of 13. Wannan fa alama ce ta balaga kuma ta ɗaukar ciki. Amma ana gama sakandare yanzu karanci da shekara 16, 17, 18, a lokacin shekarar ta 5 da balaga. Ga waya, ga fina-finai, ga 'yanci, ba kulawa. Da haka yarinya sai ta je ta yin abu baka sani ba, sai ran da wani abu ya faru sannan za ka yi. Kuma wannan yana mana lalacewar wannan zamani. Wallahi yara suna nan a layi, wasu idan an baka labarin cewa ga irin abin da suke sai ka ɗauka ƙarya ne. Wata za ka ganta kamar za ta iya sauke ma daga Bakara zuwa Nasi saboda nutsuwa da bin al'amura a hankali. Amma macijin ƙaiƙayi ce, tana can gefe tana yin abin da ta ga dama. Wallahi malakin matan yanzu idan ka je za su aure su, to gani za ka kama wata sahabiya ce. Wasu daga ciki fa Akwai nagari wanda ka ajiye su a gefe. Ko za ta nuna ita kamar sahabiya ce, amma kai ta ajiye ka ne a matsayin wanda za ta aura, amma tana can gefe kuma tana yin shashancinta da wani. Haka za ta zo ma gida, sai an haɗa da addu'a. Wallahi wannan halin da muke, darasin da za mu ɗauka a ciki, wallahi level na lalacewar al'umma da sakacin iyaye wajen 'ya'yansu da rashin yi musu aure akan kari da yana daga cikin abin da ya ja. In fa Allah ya baka 'ya'ya mata biyu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka tarbiyyantar da su, ka ɗauki nauyin su, ka kula da su, 'ya'ya mata guda uku, wannan za su zame ma kai musu tarbiyya, ka kula da su, to za su zame ma garkuwa daga shiga wutar jahannam. Wani sahabi ya ce ko guda biyu ne? Ya ce ya maki Allah ya ce ko guda biyu. Lokacin da yayyenmu da iyayenmu ake musu aure da shekara 12, 13, 14, 15, kana ganin wannan fitinar? Amma mutum sai ya ajiye yarinya a gidansa shekara 25, 20, 22, 25, wai karamar yarinya ce. Tana can tana baɗalarta, kai kuma kana ganin ta a nan muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sai kuma abu kana ganin kawai ta Allah ce. To wallahi shi ne darasin mu na farko. Kaga darasin mu na biyu, wato yana nuna mana wato lallai mu shiga taitayi. Wallahi waɗansu za su shiga wuta saboda ƴaƴansu, saboda ƴaƴansu. Darasin mu na uku shine addu'a. Saboda a wannan zamani idan ka je za ka yi aure, akwai nagarin suna nan da yawa, amma ta yaya za ka bambance? Babban abin da ya taimake ka shine bin dokokin Allah wajen neman aure da kuma addu'a. Wannan cewa sai na aure mai kyau iri kaza, sai na aure gidan masu kuɗi iri kaza, a'a. Alaika bi zati dini taribat yadaka. Ka aure ka dubi ma'abuciya addini, sannan kuma ka dage da addu'a. Sannan abu na uku, kai kuma ka gyara kanka, domin al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. Idan ka nemi ta gari kuma kai na gari ne kuma ka dage da addu'a, ko abin ya zo zai yi, sai Allah ya raba. Sai ka je ka samu mai kirki, mai mutunci, mai daraja, sai ka aura, sai ga an zauna lafiya. Amma irin wannan ne yake jawo wannan batsalar da matan aure suke yi. Sai dai Allah ta'ala shi ya ana masu Allah ta'ala ya ce na wa idza qila lahum, ka karanta yau Allah ya ce wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. So waɗannan yan wuta sun kasance idan kasu wannan kafaran, idan an ce musu yi ruku'u ba sa yi, ma'ana an ce su yi sallah ba sa yi. Idan umira ha'ula'i al-jahalata min al-kuffari an yakunu min al-musallina ma'a al-jama'a imtana'u min dhalika wastakbaru an. Idan aka umarci irin waɗannan jahilan kafirai da cewa ku kasance tare cikin masu sallah, ku dinga sallah a cikin su, sai suke su girman kai. Wannan ne Allah ya ce musu wailun yawma idhil lil mukaddibin. Ku sani azaba mai raɗaɗi mai tsanani ta tabbata ga masu karyatawa. Sai Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Da wani hadisi, da wani zance bayan wannan wanda Allah ya gaya mana yu'minuna za su imani da shi? Malam ya ce idan lam yu'minu bi hadha alqur'ani, in ba su imani da wannan alqur'anin ba, fa bi ayyi kalamin yu'minuna bi, da wata magana za su imani? Kamar yadda Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minuna. Da wani zance bayan Allah da ayoyin Allah za su imani? Kaga da ayoyin Allah ake imani. Wannan ayar sai dan Qur'ani ya ce ma gashi nan ma Allah ya ce bayan Alqur'ani, to da me za ka yi imani? Eh, haka ne, da Qur'ani za ka yi imani, amma Qur'ani ya ma ishara zuwa waɗansu abubuwan da za ka yi imani da su. Dan ya ce fa aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya gaya ma wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi, ku yi riko da shi. Da Qur'ani ne kai sai ce wa ma atakum al-Qur'an, amma sai ce wa ma atakum ar-rasul. Muna gane ha? Saboda bayan Alqur'ani ko manzo zai zo da nasa bayani akan ƙa'idar anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Akan ƙa'idar laqad manna Allahu 'alal mu'minin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati. Kaga yana karanta musu Qur'ani. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, iya sanar da su ilimin alqur'ani, iya sanar da su ilimin sunna. Kaga duk wannan iya daga cikin abin da zaka yi imani da shi. Haka nan dan kana katuwa bai nasara shine ma'ana fa bi ayyi Hadithin ba'dahu yu'minun. Wannan shine ƙarshen Suratul Mursalat a yau. Abinda muka karanta a cikin zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah madaukin sarki ya sa aljanna makoman mu. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Allah madaukin sarki ya yafe laifukan mu da kurakuran mu, ya cikin iyayen mu, ya cikin malaman mu, ya shirye mana da zuriyar mu. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.